Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotanninmu na Almizan TV, wanda ni Saliha Ibrahim Musa zan gabatar. A shirinmu na wannan lokaci zai tafi Bauchin Yakubu ne, inda Mu'assasatu Shahada na yankin Bauchi ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky suka yi taron tunawa da shahidan yankin Alhamis ɗin nan da ta gabata, inda Malam Abdulhamidu Bello ne ya gudanar da jawabi a wurin taron. Kafin nan, 'yan uwa Harisawa sun gudanar da fareti a wajen, inda aka karrama wasu daga cikinsu. Ga dai Lawal K Madaki da cikakken rahoton.
Bikin tunawa da shahidan yankin Bauchi wanda ya gudana a Alhamis ɗin makon jiya, 10 ga watan Jun 2021, an fara shi ne da buɗewa da addu'a daga bakin wakilin 'yan uwa na yankin Alƙaleri, Malam Nuruddin Aliyu Alƙaleri. Sannan aka saurari karatun Alƙur'ani mai girma daga cikin iyayen shahidai, Alaramma Idris Dauda Bauchi. Daga nan sai filin mawaƙan harkar Islamiyya, inda aka ba da fili wa Malam Sani Ɗan Auta daga Zaria, inda ya baje kolin waƙoƙinsa domin zaburantar da 'yan uwa a wannan muhalli. Daga nan sai Harisawan harkar Musulunci suka gabatar da faretin girmamawa ga shahidan mu gwarazanmu. Harisawan sun ɗaɗɗaga hotunan shahidai domin girmama su, sannan suka zaga da su cikin 'yan uwa. Bayan kammala faretin girmamawa ne sai aka gabatar da babban baƙo mai jawabi, shugaban Mu'assasatu Shahada ta ƙasa baki ɗaya, wato Sheikh Abdulhamid Bello daga Zaria. Cikin jawabin malamin, da farko ya fara da kawo tarihin ita kanta tarihin harkar Mu'assasatu Shahada, wanda jagoran harkar Musulunci Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ya kafa ta domin kula da iyalan shahidan harkar Islamiyya. Sannan malamin ya ja hankalin 'yan uwa musulmi dangane da muhimmancin taimakawa shahidan wannan harka, musamman a wannan lokaci. Bayan kammala jawabinsa ne sai aka karrama da'irori da ɗaiɗaikun 'yan uwa da suka yi fice a fagen taimakawa iyalan shahidai, inda aka ba su satifiket na musamman tare da kambu ga wasunsu. Da'irar Liman Katagum ita ce ta zo ta farko, da'irar Alƙaleri ta zo ta biyu, sai da'irar Ningi ta zo ta uku, sai ɗan uwa Injiniya Rabi'u Usman Bauchi, shi ma an yi mar karramawa ta musamman tare da ba da kambu, domin shi ne ɗan uwan da ya fice wurin hidimtawa iyalan shahidai musamman a wannan yanki ta Bauchi. Taron wanda ya gudana a muhallin sabuwar Markaz da ke rukunin gidaje ta Tafawa Ɓalewa da ke garin Bauchi, ya samu halittan wasu daga cikin iyaye da kuma 'yan uwa da iyalan shahidai, tare da shauran 'yan uwa da suka zo daga yankuna na wannan yanki na Bauchi. Shi dai wannan taro an yi shi lafiya kuma an kammala shi cikin nasara. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal K. Madaki, Almizan TV, daga Bauchin Yakubu, tarayyar Najeriya.
Godiya muke Ke Madaki, Allah ya huta gajiya. Da wannan rahoto shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Saliha Ibrahim Musa na gabatar nake cewa mu haɗu a wani makon in Allah ya kai mu.